Wanda ka sani dan jami'an nan na Dutsen Ma, wallahi babu wanda bai fito ya yaba, ya yi jinjina da godiya da fatan alkhairi akan Abba Bichi ba. Shi isa al'ummar suke masa murna, suke ma fatan alkhairi, Allah ya kawo masa babbar kujera wanda shi Abubakar Kabir irinsu ya kamata a samu 'yan halak malak waɗanda za su ci gaba da taimaka shugaban ƙasa, za su ci gaba da taimakawa majalisa don a taru a Najeriya ko ina a taimaki 'ya'yan talakawa akan harkar fannin ilimi.
Jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Babu shakka abin da yake tafa da ni yau zuwa ne yabo da jinjina ga sarki kuma goga sarkin aiki, wato ɗan majalisar nan na ƙaramar hukumar Bichi, wato Abubakar Kabir Abubakar Abba Bichi, yadda wannan jami'a ta Dutsen Ma ta karrama shi da digirin digirgir, wanda ƙwarewarsa da ba da gudunmawarsa akan harkar ilimi tun Najeriya ko Arewa ko jihar Kano, babu wani ɗan majalisa na tarayya irin Abubakar Kabir Abubakar Abba Bichi, domin wannan jami'a ya gina musu hall, ɗakin karatu na 'yan science, wanda tunda suke wannan jami'ar take ba a taɓa samun ɗan majalisa wanda yake da kishi akan harkar ilimi ba. Da 'yan Dutsen Ma da 'yan Katsina da 'yan gaba ɗaya wannan nahiyar sun fito sun nuna masa su 'yan halak malak ne, yadda ya karɓi baƙoncin 'yan majalisu, 'yan majalisun tarayya waɗanda ma ba na arewa ba, ba na jihar Kano ba, na tarayya, saboda gogewarsa da jajircewarsa akan fannin harkar ilimi, musamman a wannan jami'a da ya karrama su, musamman yadda aka ɗauki 'yan science sama da mutum 21 waɗanda za a ba su scholarship ko aka ba su scholarship, wanda a harkar ilimi in dai aka ce maka Abubakar Kabir Abubakar Abba Bichi, in dai mutum ya fito ɗan jihar Kano ne shi, musamman ɗan ƙaramar hukumar Bichi, to in dai akan harkar fannin ilimi ne, to wallahi babu nabiyinsa.
Wai ana magana cewa baka ganin abun da gwamnatin jihar Kano ɗungurungum take yi na haɓaka ilimi da bashi gudunmawa 100%, ta zancen wai wani ɓangare.
Ai Ai su propaganda suke yi.
Ta yaya?
Na sun ba da ilimi free, ilimi education ya zama wajibi. Babu wannan, ga inda ake ba da ilimi kyauta kuma ya zama dole.
Cewa aka gwamnatin ku ta baya ce ta yi wannan Ta yi wannan ƙiƙirarin cewa ilimi kyauta dole, kuma ba a gan shi a ƙasa.
yadda ake haɓaka fannin harkar ilimi. Yanzu ka dubi wannan digirin digirgir ɗin nan da jami'an nan ta Dutsen Ma ta bawa Abubakar Kabir Abubakar Abba Bichi, saboda gogewarsa ya yi ƙoƙari ya sa musu manyan kuɗaɗe a aikace-aikacensu na wannan jami'a, domin jami'ar ta haɓaka, domin jami'ar ta sami gindin zama da gindinta. To babu shakka a dai yanzu a Najeriyar yanzu, duk wani ɗan majalisa muna kiransa da ya yi koyi da Abubakar Kabir Abubakar Abba Bichi, domin gogewarsa da ba da gudunmawa akan har fannin ilimi da yadda da shi. In dai ɗan Bichi ne kai, kai ba ma ɗan Bichi ba, in dai ɗan jihar Kano ne kai, in dai akan harkar fannin ilimi ce, wallahi Abubakar Kabir zai taimaka maka, domin harkar ilimin nan ta shiga zuciyarsa, domin yana da buƙata ya ga an sami ilimin da yaranmu da ƙanana waɗanda ba sa iya zuwa makaranta za su sami ilimi. Yanzu ka duba duk Fannonin abubuwan da suka shafi ci gaban harkar ilimi, wallahi babu abin da bai bada ilimi ba, babu abin da bai bada gudunmawa ba wajen tabbatar da yara wanda aka same su 'yan science, aka gina musu ɗakin karatu 'yan ɓangaren science waɗanda za su samu ci gaba. Yanzu misali, yanzu wannan karramashin da aka bashi na lambar digiri akan gogewarsa da jajircewarsa akan harkar ilimi, dole ne mu yaba masa.
Cewa aka yi fa ita wannan karramawa da aka yi masa ba wai dan ya cancanta bane ba, sai dan kawai yana da mukami ne shi yasa aka yi masa.
Wani irin ya cancanta? Mutumin da shi in dai harkar ilimi ce ka je wajensa ko akan menene zai taimaka maka. Menene matsalarsa? Ai shi ba shi da matsala akan harkar fannin ilimi, akan harkar duk abin da ta shafi, in dai an ce maka al'umma ne suka fito daga Bichi ko daga jihar Kano, wallahi Abubakar Kabir Bichi baya kyamatar kowa. Domin in dai ka je masa da kukanka akan harkar ilimi, yanzu misali musamman harkar ilimin nan na bada sukola, ba ma fa ƙasashen waje ba, hatta da gida Najeriya, duk inda wani mai neman harkar ilimi wanda za a taimaka masa, za a tallafa masa, duk jami'o'in nan na Najeriya, in dai Abubakar Kabir Bichi ne wanda ya fito wanda ya zo daga Bichi ko ya zo daga jihar Kano, wallahi wannan jami'o'in namu na cikin gida na Najeriya babu inda Abubakar Kabir bai taimaka yara ba.
Cewa ake Cewa ake a Najeriya ma gaba A Najeriya ma gaba ɗaya gwamnatin jihar Kano tana sahun gaba wanda suke iya bada wannan tallafin.
sun tafi su ƙaro ilimi. Digiri na biyu ɗin nan. Wani irin tallafi?
su tura wasu ma waje banda na cikin gida.
Wani irin tallafi? An gaza.
Na ilimi.
Allah ya wadata mu da ɗan majalisa wanda shi ba burinsa wai 'ya'yan ƙaramar hukumar Bichi ba, a'a, in dai ɗan jihar Kano ne kai ka zo gabansa akan harkar fannin ilimi, wallahi zai taimake ka. A gwamnatin jihar Kano ba cika baki ake ba, a yana ba da ilimi kyauta ya zama dole. A ina ilimin ya zama dole?
A jihar Kano.
A ina ya zama? A jihar Kano. An gaza, babu harkar ilimi, ga inda ake ba da gudunmawa akan harkar ilimi. Yau 'yan jami'a, duk wanda ka sani ɗan jami'an nan na Dutsen Ma, wallahi babu wanda bai fito ya yaba, ya yi jinjina da godiya da fatan alkhairi akan Abba Bichi ba. Shi isa al'ummar suke masa murna, suke ma fatan alkhairi, Allah ya kawo masa babbar kujera wanda shi Abubakar Kabir irinsu ya kamata a samu 'yan halak malak waɗanda za su ci gaba da taimaka shugaban ƙasa, za su ci gaba da taimakawa majalisa don a taru a Najeriya ko ina a taimaki 'ya'yan talakawa akan harkar fannin ilimi, akan fannin harkar ayyuka, akan fannin harkar duk abin da zai kawo ci gaba. Wallahi Abubakar Kabir Bichi ya ci tuta, domin ƙwarewarsa ce fa ta sa aka bashi shugaban kwamitin kasafi na majalisa. Menene shugaban kwamiti na majalisa? Sai kana da ilimi, sai kana da basira, sai kana da gogewa, sai kuma an tabbatar da kai ba macuci bane, ba maciyin amana bane. To duka wannan abun Abubakar Kabir ya cancanta. Shi isa Allah a majalisar ba wanda Allah ya kai hannunsa dan a bashi wannan kujera ta shugaban kwamitin kasafi na majalisa, domin a fitar da kowane kasafi cikin gaskiya da riƙon amana.